Fina-finan Kannywood guda biyar da suka tashi a shekara ta 2021. A yayin da shekarar 2021 ke zuwa ƙarshe, ya dace mu tuna da wasu abubuwa da suka faru a cikin shekarar. Masana'antar Kannywood ta fitar da fina-finai daban-daban wanda suka ɗauki hankalin masu kallo matuƙa. Haka zalika, wasu fina-finan sun yi shuhura a wannan shekarar inda masu kallo suka dinga kwasar nishaɗi da jin daɗi yayin kallon su. Lamarin da ya sa suka yi matuƙar tashi a shekarar nan. Mun tattaro muku wasu jerin fina-finai guda biyar da suka yi matuƙar tashi a cikin wannan shekara ta 2021. Na farko shine Labarina. Babu shakka fim ɗin Labarina ya yi matuƙar tashi a cikin shekarar nan. Abubuwa masu yawa sun ja hankalin masu kallo zuwa kallon fim ɗin mai dogon zango. Daga cikin abubuwan da suka ja hankalin mutane kuwa akwai soyayya, halacci, cin amana, haƙuri da kuma sakayya duk da aka gani a cikin fim ɗin. Sai fim na biyu wanda ake yi wa laƙabi da Izzar So. Wannan shiri ne mai dogon zango wanda jarumi Lawal Ahmad ya shirya shi kuma ake sakinsa a kowane mako. Wannan shiri ya ja hankalin mutane saboda ya ɗauko sabbin 'yan wasa waɗanda suka matuƙar taka rawar gani wurin wasan kwaikwayon. Sai na ukunsu, fim mai suna Fanan. Babu shakka fim ɗin Fanan ya ɗauki hankalin jama'a masu tarin yawa. Tun kafin fitar fim ɗin a sinima an dinga tallata shi kuma waƙar da ke ciki ta yi matuƙar ƙayatar da jama'a. Wannan fim ɗin na tsohuwar jaruma Mansura Isa ne inda tsohon mijinta tare da ɗiyarta Imam Sani Danja suka bayyana a ciki. Sai fim na huɗu wanda ake kira da Gidan Badamasi. Wannan shirin mai dogon zango ya ja hankalin masu kallo duk da kuwa ba a wannan shekarar aka fara yin sa ba. Dalilin kuwa da ya sa hankalin jama'a ya karkata kan wannan shirin fim ɗin shine sabbin 'yan wasa da aka ƙara a ciki. Sai kuma na biyar, Kwana 90. Shirin Kwana 90 shiri ne mai dogon zango mai cike da 'yan wasa tsofaffi da kuma masu tasowa. Akalar shirin ta karkata ne kan yanayin tsarin shugabanci, siyasa da kuma yaƙi da rashawa. Tabbas masu kallo suna ɗaukin wannan fim da ake fitarwa a kowane mako. Waɗannan su ne jerin fina-finai guda biyar waɗanda suka tashi da shuhura a shekara ta 2021 waɗanda suka ja hankalin masu kallo, suka sa su a cikin kundin nishaɗi, farin ciki da ƙayatarwa. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon.